Babu isgha'il jalisi li hadisi jalisihi allazi laysa bi haram. Babin abokin zama ya saurari zancen abokin zamansa wanda ba na haram ba. Ashe kenan in zancen da yake na haram ne zaka saurare shi? Bai halatta ka saurare shi ba, amma in yana zancen da ba na haram ba sai ka saurare shi. Wastinsati alimi wal wa'izi hadiri majlisihi, da kuma yadda malami ko mai wa'azi zai nemi yin shiru daga mahalarta majalisinsa. Wato kar yana magana suna magana, da ya zo waje kafin a fara karatu ya ga mutane suna cikin wani abu sai ya nemi ya hana su, da Allah jama'a a saurara za mu fara karatu, yan sai da haka. Wani kuma kila da ya fara inna alhamdulillah kafin ya kai ƙarshe kowa zai shiga taitayinsa. To wannan dai yana da amfani mutum ya yi amfani da kowane abu a aikace, a baki, a nuni, ya sa mutane su yi shiru lokacin da zai fara magana. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala, daga Jabir dan Abdullah Allah ya kare da gare shi ya ce, qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi hajjatil wada, manzo Allah ya faɗa min a hajjin bankwana ya ce istansitin nasa, ka rinka neman mutane su yi shiru yayin da zaka yi wa'azi, yayin da zaka yi huɗuba, yayin da zaka yi magana. Rinka neman su yi shiru, dai in ba su yi shiru ba ba za su ci ribar zancen ba. Sun makala, sannan ya ce da ni, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqab ba'd, kar ku zama kafirai a bayana, sashin ku ya rinka fille wuyayen sashi, wato sashin ku ya rinka kashe sashi, wato kisan kai kenan nau'i ne na kafirci, sai dai kafircin da baya fitar da mai daga cikin musulunci, kaba'ir zunubi. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangane da wani bawan Allah da ya alkawari na kuɗi, to amma kuma bai riga ya cika ba sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To cikin ƴaƴansa kuma akwai wanda ya san da wannan alkawari, sai ya faɗa ƴan uwansa cewa babansa fa yayi wani alkawari, to a iya ɗauka daga cikin kuɗin da ya bari kafin a raba gado a cika wannan alkawari, ko kuma shi wannan da ya sani shi ne zai bari idan an ba shi nashi ya biya, ya cika alkawarin da mahaifinsa yi. Duk wanda aka yi yayi. Idan sauran yan uwa sun amince aka ɗauka cikin dukiyar aka biya aka cika wancan alkawari ya halatta. Idan suka ce su ba su yarda ba ko ba su sani ba, shi wannan da ya sani idan an ba shi gado kuma sai ya ɗauka ciki biya ya cika wancan alkawalin ya halatta. Sai dai ka gane akwai bambanci tsakanin alkawali da bashi. Inda bakance ne yayi shine zai zama wajibin cikawa, amma alkawali wanda lokacin bai riga ya zo ya biya bai cika, to ai baya zama wajibin cika shi a kansa, tunda da yana da rai da ya cika shi, yanzu kuma ya riga ya tafi, kuma tunda ya riga ya tafi dukiyar nan ba ta ci bace yanzu ta magada ce. Sai da su ƴaƴan idan sun yi a matsayin ihsani ba su yi laifi ba. Akwai bambanci, wancan ya riga alkawali ne cikin dukiyar gwamnati, manzo Allah ai ba cikin dukiyar sai alkawali ba, cikin dukiyar gwamnati ne. Wanda yake maganar wani ya fitar da mani ta hanyar tsorata da firgita sai wanka, abinda malamai suka nuna wanka baya wajaba akan mutum dan ya fitar da mani, sai fa in ya fitar da shi ne ta hanyar jin daɗi. Azumin kafara da rantsuwa dole sai a jere. Kafarar rantsuwa azumin ta ba lallai ba ne sai a jere, ka iya a jere, ka iya a ware. Cikin kabli ko ba'adi, idan mutum kabli ta kama shi ko ba'adi a cikin sallah, shin zai yi karatun tahiya? A aikace manzo Allah ya yi kabli ya yi ba'adi ba tare da ya karanta tahiya ba. Da haka da mutum ya yi wannan sujudu guda biyu ya dago kai tsaye kawai zai sallama ne, kamar yadda hadisai suka nuna haka cikin Sahih Bukhari, babin da yake magana akan sujudu sahawi. To waɗannan su ne dai tambayoyin da suka sauƙaƙa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.